Amma kai ka gashi yanzu ba ta.
It's your fault. It wasn't my fault. It's your fault. You didn't tell me cewa za ku zo.
Mu to da abinci za mu yi ta yawo?
Wonderful.
Eh?
Wonderful.
Ba yaya. Ba yaya. Saboda Allah shi kenan mutuwa kenan za mu yi. Na fi jin yarinyar nan.
Eh.
To yunwa ba ta iya magana cikin ta anan na ɗaiki.
Ka fahimce ni. Na gaya ma, it wasn't my fault, ba laifina bane, it's your fault.
Eh?
Ba laifina bane, laifinka ne.
Da aka ya?
Lokacin da za ku taho, you should have to phone me, kai mun waya cewar za ku zo.
Ba gashi yanzu mun zo.
Sai in sa ku a cikin schedule na abinci.
Kai, wai shi shedul dan uban shedul ɗin nan wani irin ɗan iska ne shedul, uban shedul ɗin.
Ba ku cikin schedule yanzu.
Mutuwa za mu kenan?
Eh, to ke guri ba ku haƙuri ne, nan da kwana ɗaya ne sauran kwana ɗaya schedule ya ƙare yanzu.
Za mu iya mutuwa ba kafin Za mu iya mutuwa.
So I will put, eh? No. Ku dan ƙara
Daurewa?
Ku dan ƙara haƙuri minti kaɗan. Cool down. Cool down.
Allah ya wadaran shedul.
Cool down, please. Just only one day. Only one day remain.
Yaya kai ka san ko azumi ne wahala nake sha ko da azumi.
Understand the time, my friend, please. Ah! Yes.
Za mu je shopping.
Shopping is on the schedule. Ku shiga ɗan cikin ɗaki. Duk abin da zaki siyo ko madara ko menene whatever ki ɗauko a ko jaka ki buɗe ki ɗauki 50,000. Ki je ki ɗauki 50,000. Eh, ki ba komai yawa.
50,000.
50 za su sai siyo kayayyaki ne a
Shi ma yana shedul ɗin?
Ina cikin shirin ma.
Uban shedul ɗin ya ci uban su shedul. Wayyo Allah ya Allah tsine ba zan fahimta ba yaya.
Ki fahimta.
Ga yauna Allah tsine wa shedul ga yauna. Allah tsine shedul ya saboda Allah shedul 50,000 da shedul.
A'a.
Ya muna cikin wani hali wallahi. Wannan musiba har ina.
Lafiya yallaɓai, na ganka a ƙasa a zaune.
A'a ba direba ko kai ma da kai aka haɗa baki ne a kashe mu.
A ba ruwa na.
To tunda muka zo gidan nan baka ƙara ba mu wani abu ba. Ko ruwa mu sha ka hana mu.
Ai bai bani umarni ne haka.
Haka ake dama?
Haka tsarin sa yake, kai ma ka sani.
Baka sani dan uwansa ba ne?
Na sani ai, ya mun bayani kwanaki ko.
To kaga. To Allah duk annabi ka ce a ba mu kuɗin mota mu tafi.
A ba zai baka ko kwabo ba. Ni dai ina da wani ɗan canji bari in baka.
Ai babu ya kamata mu bar garin nan tun muna jiran na shayi kafin na koko iga gare mu.
Bismillah ga wannan.
Ai ba za ta kai mu wannan.
Ai ita kenan ta rage min, ni ma shine na baka.
Kai ma kuri kai kenan. Na gode.
To Allah ya kiyaye hanya.
Na gode. Ai gode. Za ki iya tashi? Akwai rigata zuwa bakin titi.
Ya mai gida wannan ba da ina yanka ba da na ce wani abu.
To ai ni din ma baki ga inda nake ba. Mu je zuwa bakin titi ki tarar mana mota ka fito. Wayyo Allah cikin da.
Are you from America?
A'a. Ni ba Fulatana ce.
Fulani. Me Fulani?
White skin. Fulani masu kiwon shanu. Wuu.
Oh, caravan.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Ina son in samu boyfriend wanda zai dinga kai ni club. Amma ba na son monkey.
Me monkey?
I don't know.
Okay. To, akwai wani abokina, friend ɗina, Wizzy. Bari in kira miki shi yanzu a waya. Wizzy, ka zo ina son ganin ka. Gashi nan yana nan zuwa. Kin gan shi kuwa gayan ya haɗin gaya miki inda kika san bature. Sai ma kin gan shi.
Baba, ka ba mu tarbiyya muna yara, amma sai tarbiyyar yaya duk ta bi ta hargitse ta kwanci. Kaga irin rashin mutuncin guda ake a gida? Abun ba daɗin gani ba daɗin ji. Kallon mu fa ita ce birarraka fa.
Ita mai ran.
Bai ran.
Wai Mariam, Mariam ko Mariam? Wai ta tashi daga Mairo, an canja mata suna.
Ya canza mata suna?
Ya canja mata suna, baba. Wai Mariam sunanta. Ni da gidan nan gaba ɗaya, rayuwar gidan nan gaba ɗaya, inda ka san ba 'ya'yan musulmi ba haka ake yin ta. Ba tsari, ba daɗi.
Wato da kuka je bai kyauta muku ba.
A'a, ha, abinci ma fa ba mu akai ba. Ba abinci, ruwan da za mu sha ma gagara mai, sai dai mu je mu ruwan mu sha. Amma ba abinci. Wai komai a tsare ake yin sa, ba ma cikin tsari, ba ma waye, saka bai san da zuwan mu ba, kawai mun zo masa gida. Wai sai an sanar man. Wannan irin Yahudanci ne, baba. Akwai Yahudawan asalin da suke nan ba tura suna zuwa nan garin ba, gaya mana suke za su zo, kuma su zo a sauke su a yi musu abin arziki, baba.
Ai ni da na ɗauka da suka zo nan ne, ita yar ta nemi ta min wannan fitsarar. Dan da ta zo ta ƙura min ido, inda ka san na zama wani abin kallo gare ta. Wace take tambayan shi, wai ko ita ma take cewa da turanci ne take tambayan shi. Ne ke tambayan shi cewa me take cewa? Sai yake cewa wai cewa aka yi nan ba wutar lantarki ne. Shi ko bai san a yaƙi da jahilci na san me ake nufi da ko manki manki.
Manki?
Eh.
Manki ai biri kenan. Ai mun san manki, donki, duk mun sani, biri, jaki, duk mun san su.
Abin da take tambayan shi.
Ta ce ma biri?
Haka take tambayan shi.
Eh, to lallai akwai lauje cikin naɗi. Ni zan yi wa yayan magana. Idan bai ji ba kuma ni na san inda zan sai in same ta, ai mun isa da ita ita ma.
Oh, welcome. Wow, wonderful. My dear, who are those beautiful young ladies? You are highly welcome.
Thank you. Daddy.
Yes.
Ƙawaye na ne? Wannan sunanta Ummul Khairi.
That's right.
Wannan sunanta Suhaida. Gada.
Very good indeed. Beautiful name. You are welcome. Thank you very much. Thank you. Ah, my dear. A cikin waɗannan nawa zaki bani? Kai zaki bani a ciki.
In baka kuma, Daddy?
Of course.
Haba Daddy. Ka manta a America da na baka ƙawaye na su huɗu gaba ɗaya me ya faru? Gaba ɗaya ciki kai musu. So kake nan ma a zo a ji kunya?
You are shameless girl. Ke mara kunya ce. Ni nake ɗaukar nauyin yawon motan ki, siya miki kayan sawa, siya miki kayan daɗi, everything, komai. Ma ki gaya min wannan?
Daddy, ni ma fa na maka America, na ɗauke ka na kai ka club. Na baka ƙawata ɗaya ka mata ciki. Na baka ƙawata ta biyu ka mata ciki. Na baka ƙawata ta uku ka mata ciki. Na baka ƙawata ta huɗu ka mata ciki. So kake nan ma a zo kuma a ji kunya?
And so what? Nothing. Yes. Mu ba ki ba ni ɗaya a ciki ba. Duk waɗannan abubuwan da ga miki na social amenities zan daina kwata-kwata, zan daina baki.
To wallahi ni ban yadda ba.
Hey! Hey! God forbid. Hello? How are you today? Yes, I am managing myself. Partially. Of course. Thank you very much. Thank you. Okay, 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 okay. Of course. She's fine. No, no, she went out. Yeah, she went out. Yes, of course. Okay, okay, okay. I will tell her. Don't worry, don't worry. I will tell her. Okay, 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 okay. Thank you, thank you. Thank you. Thank you very much. No, no, no. I will call you later. Let me attend my father. Yes. Dad.
Wannan tarbiyyar da na baka kenan. Wai shashancin har ya kai ga ka miƙo mahaifinka hannu.
Ni, Dad, me yake faruwa ne? What is actually going on? Me yake faruwa? You just want to chat and chat, chat, chat. Why?
Kana nufin duk taɓarin da kuke yi ban sani ba.
A gaban ka yan nan da kuka zo ƙauye ta ce da ni biri. Na ban samu labari ba cewa ka kai ta.
No, Dad, understand please. She's talking about wutar lantarki, Dad.
Saurara. Kaka mai da ni jahili. Na yi yaƙi da jahilci. Sannan da rashin kunya ma wai magana yake da duka na kake yi. Wai ƙaninka saboda Allah ya zo nan garin. Da shi da matarsa kwanansa 3. Ba ci ba sha. Tarbiyyar da na baku kenan.
It wasn't my fault.
Ba ci ba sha.
It wasn't my fault, Dad. Ba laifi na ba ne ba. Ya zai zo bai mun waya ba. Yanzu ban yi ka zo baka yi mun waya baka yi mata. You are out of my schedule. Kana cikin baka cikin schedule na yau. Ba abincin dare, ba na rana, ba in dai nan zaka zauna. Zaka zauna. Cobless.
Tarbiyyar da musulunci ya karantar da kai kenan. Idan za a zo wajen ka sai an sanar da kai, idan ba a sanar da kai ba abinci. Ko da yake ban ga laifinka ba. So na samu labarin cewa duk abin da kake yi Mariya ita take sa ka. Saboda haka ina umartanka nan da sati 2 yi labarin cewa ka zo min da wacce za ka aura. Ita ma kanta Mariyan ta fito da miji ka mata aure ita ma. Wannan umarni na baka.
You want to force me? To ya aure yaya kamar yaya yi? Ban da propose. Maybe she will assist me to find my own propose. Yes. But I think Hausa films, yes, that girl, Jamila Nagudu, maybe she will marry me. No, Gabon, of course, yes. No, Samia, yes, Samia is better. Guy, no, Samia, I think there is one man. Maybe he will kill me. What I'm saying, na tsaya na yi lissafi sosai. It was 1845 legislative na Ingila. Ina cikin waɗanda aka zauna aka yi shawara yadda za a kai wa ainihin Germany sojojin a Hitler. Ni ne mutumin da na yi finalizing yadda za a yi kutsa a shiga a yi kutse a shiga cikin Germany a riski ainihin Hitler. Sannan I could remember 1977 sarauniyar Ingila ta yi ta ɗawainiya tana fujimar yadda za ta nemo shawarar da wa za a ba wa Prime Minister na Ingila, Margaret Thatcher. Ga gidanmu ga gidansu, na san hankalinta sosai. Sai na ba wa sarauniyar Ingila shawarar ta wannan lokaci, na ce a ɗauki Margaret Thatcher ta sata a wannan ainihin mugami. A nan kuma Najeriya ma kafin in fita zuwa ƙasashen waje lokacin mulkin Shagari, alhamdulillahi an ɗan dama da ni, na zo yin sabuwa nan wanda na ba da shawarwari.
Godiya nake.
So that's why sai na ga ya dace in ɗauki Mario baka ita a matsayin mata ka aure ta, simply because you know my secret and I'm sure you will never reveal it to somebody.
Exactly, sir.
Ina fata ka gane abin da ya nufi.
Yes, sir.
So that sai na ga ya dace ɗauki Mariya baka ita a matsayin mata aure. Burina ka riƙe min amana ka zama ɗana.
Godiya nake.
Thank you very much. You are welcome.
Godiya nake.
Thank you very much. You are welcome.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you, sir. Thank you, sir.
You are welcome.
Thank you, sir.
Thank you very much. Astagfirullah.
So amma ai zan ganka yau ko? To shi kenan. Ina son ganin ka gidan Allah. Ba damuwa to, sai mun yi magana.
A Hajiya, idan ba damuwa, ina ɗan son za mu ɗan yi wata magana da ke.
To, ina jin ka.
Dama cewa a matsayina na yaron gida wanda yallaɓai aminta da shi, yana da kyau idan na ga wani abu zai ɗan shiga rayuwar 'yarsa na ɗan sanar.
Me kake nufi?
Gani na bai kamata a ce mutanen da suke zuwa wurinki ba da kuma waɗanda suke miki waya a ce kina mu'amala da su, saboda ke mutuniyar kirki ce.
Dala malam, dakata. Ba na son irin wannan abin. Kar ka ƙara shiga cikin lamurana. In kuma ba haka ba, wallahi ranka zai ɓaci. Ba na so, ka ji na gaya maka ko?
You are highly welcome to my house. Mario! Mario! Mariam! Ina Maryam? Hello. Mariam. I would like to introduce my beloved proposed wife. Her name is Adama. Yes.
Dad, wannan ɗin?
Wannan ita ce za ta zama ta yi replacing mamanki, ita ma za ta zama mamanki.
Wannan ɗin?
Of course.
Kina mamaki ne? Ko ban cancanci in zama matar babanki ba ne?
Wallahi kin cancanta wallahi. Hey! Hey! Why? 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 What is this? Are you well? You drink something? Okay. Ko ka sake nemo mun in hilata yanzu nan ne kuma na shi. Nonsense! It's totally nonsense! What is this? Just cool your mind. Understand what I'm saying. Kin gani? Ke ce zaki replacing babar wannan yarinyar to come as my second wife.
Ta yaya? Da wannan yarinya? Wallahi ba zan iya zama da ita ba ne.
Please, my dear. Try to understand what I'm saying. In kika yadda na aure ki, ke ma uwarta zaki koma.
Ta yaya? Wannan? Ni ba zan iya zama da ita ba, kaga ma tafiya zan yi.
To amma duk da haka ni bari in fara introducing ɗin kaina a gurinki kafin kike zama kin abun nan. Haka ne ko? To da farko ni suna na Dr. Gayauna. Kuma na yi aiki da ƙasashe daban-daban a duniya. Kina jin ana United Nations ko? UNICEF. Kina jin UNICEF ko? UNICEF ni ne ba da shawara a kafa UNICEF. It was 1943. Sannan wannan shugaban ƙasar nan yanzu na America, Donald Trump, ai shi ne monitan ajinmu lokacin ina America muna karatu. Shi ne monitan ajinmu. Na sha feffela masa mari. Ba shi abu bai yi daidai ba, na sha kwaɗa matafi. To kuma da yake Allah shi bayan da bai iya kin ga shi ya zama shugaban ƙasa. To kuma su Hollywood, ni na ba da shawara a kafa Hollywood. Ba na mantawa lokacin ina America na taɓa zuwa India.
A kin ji ana Hema Malini ko Hema Malini? Da ai ni zan aure ta. Sai muka dan samu sa'in sa da drum da Mendra. Sai na masa ita ya aure ta. To bayan na dawo ƙasar nan ne, matar da na aura mun dan fara haifa haifi. Ta mutu, mahaifi yarinya ɗaya da ita. Shi ne nake son ke ki zama kin yi replacing ɗinta. Ki zo as my second wife. Kin gane ai? Za mu je da ke yanzu gidana in yi introducing ɗinki gurin family ɗina, su ganki, ki ga muhallina da duk abin da na mallaka a duniya, ba wani abin ɓaci ba ne.
Gaskiya dai kan ya kamata, dan ni ma dama ce maka zan yi, ni ba zan iya magana aure da mutum ban je na ga inda zan zauna ba. Ka san ba na son zama cikin mutane. Na fi son a ware mun wajena.
Ah, ai ni ba na ba wa mutum.
To shikenan, kar ka damu.
Za mu je da ke ki ga gidana, ki ga iyalina, duk abubuwan da na mallaka za ki gani, ba matsala.
Ya kamata.
Bismillah, mu je, mu je.
Okay.
Swear to Almighty God, nobody will know that. Don't worry, don't worry, don't ba mai ji. Okay, just 10 to 15 minutes.
Yallaɓai sa.
That's right, driver. Somebody wani ya ɗauke min kare na da na kawo daga America, an kuma ɗauke min sha airport.
Kare sa.
Kare. Ba abin da shafi ka, ba ruwanka, ba ruwanka.
Ko in kai ka sa.
Keep your short. Ya ga. Ya ga.
Daddy, sai dai da police suka nuna.
Good. God bless you. Sun karɓi kuɗi?
A.
What? Thank you very much.
Daddy, kuma sai
Forget about Ricky. Just go inside. Je ki cikin gida. Wonderful. Thank you. God bless you. Wonderful. Driver.
Sa.
I like your style. Of course.
Godiya nake.
Bring the ko whisky kake sha. Ko Guinness. No, have it Guinness.
Mariana. Shi yasa a koda yaushe nake appreciating da yadda kike mu'amalarki. Kin ga kin iya dressing kuma kin iya entertainment. Ko ba haka ba? Baya ga haka kuma all the qualities that I'm looking for kina da su. Sai dai abin da nake ƙara nema a wurinki, ki riƙe soyayyenmu hannu bibbiyu bisa gaskiya da riƙon amana.
Gaskiya ne. Ba damuwa. In Allah ya yarda, tun da ni ma ina son kan ji.
Na gode.
Don Allah, ya ma sunanka?
Sunana? Ko da yake ba mamaki, tunda duk iya zamanmu da mu'amalar mu a nan gidan, ta iya yiwuwa baki san sunana ba saboda mu'amala ta soyayya ba ta shiga tsakani. Sunana Yusuf.
Yusuf. Yusuf.
Na'am. Allah ya bar mu tare.
Amin.
So I'm sure categorically you are a soulful lady, of course, my dear. And hello, my dears. How are you today? My dear. Hello. Yes.
Wace ce wannan?
She is my proposed one. She is my proposed one. I want to marry her. You get me? Ita nake son aura.
Sweetheart, wa'annan su waye su kuma?
Yes. This one is my beloved daughter. He is my honorable driver.
Sannu.
Wannan ‘yata ne. Wannan kuma